إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 24 ga watan Shaharullahi al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Al-Minnatur Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazam tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Al-Allama Ash-Shaykh Muhammad Al-Itibi. Sannan muna al-fasalur rabi, fasali na huɗu, fi bayanin hukumul imama, cikin bayanin hukuncin shugabanci. Dole a naɗa shugaba, an gane, wanda zai kula da al'umma gaba ɗaya. Mun karanta baitutukan, za mu ɗora da sharhin su kamar yadda muke ɗanye. Wa wajibun bil kitabu was sunnati wa ijma'i ahli sunna. Ai wajibi ne wannan da Alqur'ani ya zama wajibin, da sunnar Annabi, da kuma ijma'in malamai ahli sunna. Wa huwa wajibun kifa'iyyun, amma fa wajibi ne kifa'i, ba wajibi ne irin na farda aini ba. Wasu idan suka tsaya suka zaɓi shugaban, an gane, suka tabbatar da shi, shikenan, ba dukkan muhimmin haɗu mun je mun yi zaɓe ba. An gane, wasu ne za su tsaya lalle su ga, ina fata an gane, an yi nasabul imam al-azami, shine wajibin ai. Wa wajibun nasabul imam al-azami, dan nasabul imam al-azami din ma shine mubtada, wa wajibun shine labari ana. Ai nasabul imam al-azami wajibun, an gane, wajibi ne. Wajibi ne malam a samu wajibi ne ce ma na kifayi ne. Lalle ba za a ce duk da mata da maza duk gaba ɗin mu haɗu lalle mu dasa, lalle mu kafa shugaba al'azam, presidential ake nufi, president, shugaba na gaba ɗaya. Saboda me za a naɗa shi? Likai ya kuna hamiyan, dan ya zama hafizan wa harisan, kaji ba, mai kiyayewa, mai kulawa, lil umamil islamiyyati, ga al'umma ta musulunci. Shine zai zama mai kiyaye al'umma ta musulmai. Wal imamata, abin da ake nufi da imama a nan, aqdun bainal ummati wal ayyimma, an gane, wani kulli ne tsakanin al'umma da shugabanni. Mawdu'un li khilafatin nubuwa, an gane, yana tsayawa a matsayin khalifanci na annabtaka wajen me? Fi hirasatid dini, wajen kiyaye addini, wa siyasatid duniya, da kulawa da gyaran duniya. Dan ba samu shugaban da zai rinka gyara duniya ba, ai duniyar lalacewa za ta yi, barkace za ta zama, ana zaune ne ci zama na barkatai, ba kulawa da asibitocinku, an gane, ba kulawa da hanyoyinku, ba kulawa da masallatanku, an gane, duk waɗannan abubuwan wajibi ne shugaba ya kula. To kaji, duk shugabancin da aka nada, in dai ba za a kare abu guda biyun nan ba, an gane ko, to bai zama khilafa ba, ba a kiransa halifanci. Ya zama kare addini da kuma kare rayuwarku ta duniya. An gane, in kai nazari mu yanzu rayuwar duniya aka damu da shi, amma in dai rayuwar addini ne ba ruwansu. Sai yasa ba a ce musu khalifai, ba a ce musu khulafa'u. Da Allah ana ganewa, sai da ka ji an ce musu umara'u ko muluku. Yace wa nasabuhu yakunu bil ijma'i, sannan nada shugaban nan yana kasancewa ne da ijma'in nasi, mutane su haɗu gaba ɗaya su zaɓe shi. Hanya ta farko kenan. Hanya huɗu ce. Au ko kuma a'a, bi bay'ati ahli al-aqd wal hilli, ay mubaya'ati ahli al-aqd wal hilli, ko kuma a ce a'a, ahalin kullawa da warwarewa, su ake cewa ahlul aqd wal halli. An gane, ya zamo su suka yi man mubaya'a, su suka zaɓe shi, ba gaba ɗayan mutane aka tattaro aka zabar ba. Hanya ta biyu kenan. Wa hum, suwaye ahlul hal wal aqdi? Malam ya ce allazina yasuqu bihimun nasu lidinihim, su ne mutanen da mutane, su ne waɗanda mutane suka amince musu saboda suna da addini, wa ilmihim, suka amince wa ilminsu, wa amanatihim, suka amince wa amanarsu, wa nusuhihim lil umma, suka amince suna ƙaunar al'umma, ba sa yadda wani abu na bala'i ya taɓa al'umma. Kaga wannan ka lura malamai za su yi ciki, an gane, in ka lura masu addini za su yi ciki. Na fata an gane, wanda ba malami ba ne amma an san su, ga su nan a gari, mutane ne kamammu masu addini. To su za su haɗu da malamai wanda mutane suka yadda malamai ne 'yan gaske. An gane, ra'au lalle anna, yani yana nufin anna hadhihi al-umura, Waɗannan al'amura cewa ƙulla shugabanci ta hanyar mutane su tattaru su zaɓi shugaba, ko kuma wasu ahlul halli wal aqd din su yi bai'a, malar ra'aha ulama'u, lalle malamai sun yadda da dariƙan ya zama wannan hanya ce linasabil imamil a'zami, wajen naɗa shugaba gaba ɗaya, babban shugaba shine shugaban ƙasa misali, ba wai gwamna ake nufi ba nan, shine al-imamul a'zam ake nufi, wanda zai shugabanci duk gaba ɗaya Najeriya misali. An kiyaye da kyau ko? Ko ya shugabanci al'ummar musulmai gaba ɗaya. Kazaka yakuna nasabuhu aidan, haka na har yau ana naɗa shugaba ta wata hanya ta uku, shine bil ahdi, an gane da me, bil ahdi min al imami sabiqi qablahu, da ainihin wato me ake cewa, jiran gado, da jiran gado da shi shugaban da ya gabata idan ya ce wane na zaɓe shi, shi ya cancanta, an gane, a naɗa shugaba, to shi ma ya halatta, shi ma wannan ana zaɓin shugaba. Shi ne ce kama fa'ala Abubakar fi Umar, kamar yadda sayyidina Abubakar yayi ga sayyidina Umaru. Kaga shi sayyidina Abubakar al'umma ne suka zaɓa din, ahlul hal wal aqd ne suka ce ya cancanta yi, da ainihin wato Abdurrahman bin Auf, su Abu Ubaida, su sayyidina Umar suka yi macen da al'umma suka yadda. Amma shi sayyidina Abubakar da ya tafi sai ya tara al'umma gaba ɗaya da sahabbai da ahlul hal din wal aqd din, ya ce da su to ni na ga ba wanda ya cancanta na da muku shugaba har ga Allah ne makin kyakkyawan zaton Sayyidina Umar ne. Kuma suka amince suka yadda, shikenan ya zama shine halifa. To shi ma hanya ce ta nawa? Ta biyu da ake nada shugaba. Wa man tagallaba, hanya ta huɗu kenan. Wa man tagallaba ay man sara ghaliban ala nasi, da wanda ya rinjaye ga mutane bi quwwatihi, da ƙarfinsa, ta ƙarfi da yaji ya zo ya karɓa, ma kashe wancan yayi ya kashe. Da Allah ana gane shugaban fa da yake kai, ko kuma a'a an gane ya mutu ne ba nada ba, yana zuwa kawai ya dire, an gane ko, ya ce ni ne shugaba kawai, kowa ya bi ni. Kuma da ya karɓa din fa dabata umura, ya kuma daidaita umurar ra'iya, al'amuran talakawa, dabaɗan, an gane kwane wato kullawa, galaba ai dabaɗan ƙauyen, kullawa mai ƙarfi, saboda ƙarfin isarsa da ƙarfin mulkinsa malam sai duk al'amura suka dawo daidai. Hatta staqamat umurur ra'iyyati bihi, har duk wani al'amari na talakawa malam ya daidaita. A bar kaza aka daina, ba a rena shi ba. Da Allah ana ganewa ko? Eh, ayi kaza aka yi, komai ya daidaita. Kamar yadda a misali za ka ga sojoji sun zo sun karɓa ta ƙarfi da yaji idan ana siyasar nan, kuma ga al'amura ya tafi daidai. Ina fata an gane, ba a ci gaba da bore ba, a yi musu biyayya, a tsara al'amura, shi ma yayi ya halatta shari'a. Bai halatta ce a mabore ban an magana ce ai ba na rahi akai ba, ai ba ahlul hal wal aqd ne suka nada shi ba. Dan Allah ana ganewa, shi ma yayi. Misali yanzu kamar a Niger, kaga da suka ga siyasa ta tabarbare, me suka yi? Suka karɓe. Da suka karɓe kuma shiru kalau. Yan garin yadda nake jin labari suke ban labari, sun ce wallahi ba su taba jin daɗi ba a mulki irin yanzu. Da can malam zalunta sa ake, shirme ake, ba an gane baragada ake, amma yanzu al'amuran sa ya daidaita. Ina fata an gane, shikenan. To shi ma yayi, bai halatta ce ai mabore ba yanzu, kuma yan garin suna ƙaunar sa, ba wani bore da suka yi. To kada wajaba da'atuhu. To yanzu wannan wanda ya rinjaye din ta ƙarfi da yaji, kun ji hanyoyi guda huɗu da ake naɗa mai a shari'ar musulunci ya halatta da ake naɗa shugaba. To wannan wanda ya rinjaye ya karɓa ta ƙarfi da yajin nan, kuma da ya karɓa din ba zuwa yi yana zalunci ba, an gane ko, ya kashe wannan ya raya wannan, a'a ya daidaita al'amari ya koma daidai da ake buƙata malam, addini ya tafi daidai, an gane komai da'a da biyayya ya tafi daidai. To wajibi ne ya mabiyayya, bai halatta ya mabure ba. Idza amara bima huwa al-ma'ruf, amma da sharadi shi ma yayin da ya umarni da abin da yake shine sananne fi shar'il agharri, a shari'a wacce take madaukakiya, ko kace farakal, an gane fes da ita. Wal ma'ana, ma'anar wannan baiti, anna man tagallaba ala nasi, wanda ya rinjaye akan mutane ya karɓi mulki, hatta tama'at alaihi kalimatu, har kalma kuma ta kulla akan sa, ma'ana duk jama'a suka ce eh mun yadda mun yadda, in aqadat imamatuhu, shugabancin sa ya kullu, wa wajabat da'atuhu, kuma biyayyarsa ta zama wajiba fil ma'rufi, amma fa a ma'ruf shine abin da yake sananne a shari'a. Li'anna al-maqsuda, domin me ake nufi, meye manufa min nasabil a'immati, meye manufan nada shugabanni ne, dabadu umurur ra'iyya. Ina fatan an gane, su tattare al'amuran talakawa ya zamo ana biyayya gare su ana ji, ba su bar talakawa ba kamar ba shugabanni ‘yan kara zube.
An gane? Eh, a zaune kawai ba su isa su bi su ba, kamar yadda yanzu ya faru a Mararrabar Jos. Wannan rashin shugabanci ne, rashin shugabanci ne. A ce kawai yan zarin ruga malam, samari su tafi malam kawai, an gane, su fara mace da duka da menene haka kawai ba bincike, a ɗora mata taya a ƙona ta. Wannan rashin shugabanci ne. Idan aka samu al'umma suna haka, a tuhumi shugaba, wallahi ya cancanta cire shi, dan ba shi da ƙarfi, ba shi da fawa, ba shi da yadda ba a biyayya, an rena shi. An gane, ka gane, bai zabaɗul umurar ra'iyya ba. Sannan abu na biyu da ake buƙata da naɗa shugaba, basaɗul adali fin nasi, shimfiɗa adalci ga mutane, ya zama kowa amma adalci. Da Allah yanzu muna samun haka a shugabanninmu, a yi basaɗul adali? Ga yi nan galle mu muna ta ji ana ta faɗa, ana ta faɗa, wani ɓangare guda su ake kyautatawa, su ake wa komai malam, su ne yan shalele, to ba za a zauna lafiya ba kuwa. An gane, kuma dole wani ɓangare su sha wahala. To ana naɗa shugaba ne don ya yaɗa adalci ga kowa malam. Na uku, an gane, naɗa shugaba, dalilin naɗa shugaba, wa hifza anfusihim, ya kare rayukansu, wa amwalihim, ya kare dukiyoyinsu, wa aradihim, ya kare mutuncinsu. Wannan shine sababi. Fa in hasala zalika, abu ukun nan in ya tabbata, bi hadzal mutagallibi, da wancan da ya kwaci mulkin ta ƙarfi da yaji, faqad hasala al matlubu, abin da muke nema ya samu. Ba shikenan ba? A da ya karɓa sai ya zama kawai wajen ya wawashe dukiyar ku ne. Ashe ya karɓa ne ba dan yayi waɗancan abubuwa guda uku ba: al'amarin talakawa a daidaita su, a saita su, a shimfiɗa adalci tsakanin mutane, a kiyaye rayukansu, a kiyaye dukiyoyinsu, a kiyaye mutuncinsu. Ba don haka ba ne, to wannan ne sai a yakar. Amma in dai bai bi hanya channel ta yadda ya kamata ba, ko dai a ce al'umma ne suka tattaru suna ƙaunarsa, suna son sa, suka zaɓar, ba haka yi ba. An gane? A'a, waɗancan amintattun mutanen, amintattun malamai mabota addini, ba su suka zaɓar ba. An gane? A'a, ba waliyul ahadi ba ne, ba shugaban da ya tafi ba ne ya ce na naɗa wani ta ƙarfi da yaji, ya zo ya kwata. An gane? Amma kuma da ya kwata sai ya tabbatar da manufa ta naɗa shugaba. Shikenan, tunda ya tabbatar da manufa ta naɗa shugaba sai ya bi su. Shine aka ce wajaba da'atu hudun, wajibi ne a bi shi. Dan Allah, abubuwan nan guda uku yanzu akwai sa ƙasar nan? Dabadul umurin ra'iyya a shugabannin yanzu akwai, tun daga sama din ma har ƙasa? Akwai basadul adal bainan nasi a shugabannin mutum daga sama har ƙasa? Akwai hifza anfusihim wa amwalihim wa aradihim? To mu ma a zaton mu mu taɓa ganin taɓarɓarewa ma irin wannan karan. Shine dalilin da yasa duk ɗan arewa ya gigita malam, duk musulmi ya gigita, duk muka rikice malam. Muna ta dai addu'a, muna ta addu'a. Wallahi ba mu taɓa ganin rashin taɓarɓarewa na ƙarshe. Talakawa an ƙya saita su, babu manufa, ba saiti. An gane da kyau ko? Adalci babu, kiyaye rai, wannan shi yafi worst, shi yafi muni malam. Mu a nan wajen an mai da mu inda ka san bayi malam, a kama mu, a tafi da mu, a ba da kuɗin fansa, an ba da kuɗin fansa, kaskanci da wulakanci su kashe. Ai nan na ba ku labarin wanda ya gaya mu ran da aka yi mutuwar Shehu Umar. Ya ce wallahi yana nan ariyar Katsina ɗin nan malam. An gane? Ya ce wallahi ko kwana aka ana kuka a garin. Mutum ne mai kuɗi, manomin masara malam. Suka zo suka kama shi malam, suka ce sai an ba da wajen miliyan 100. Haka aka rinka sai da kadarori ana kaiwa, ana kaiwa, suna cewa daga nan zuwa kwana kaza in ba ka a ran da aka gama da ɗansa da direbansa suka tafi kaiwa, suka riƙe ɗan da direban da shi duk suka kashe, suka turo suka ce sun kashe su. Akwai kaskanci sama da wannan? Waɗannan mutane tun da muke a duniya ba mu taɓa jin in iska irinsu ba, ba mu taɓa jin marasa imani azzalumai irinsu ba. Domin ko a da, ko da yarjejeniya ta kafirai, sai dai marasa imani, idan aka yi wata yarjejeniya aka ce an bayar, ana haƙura a karɓa, ana saka, ana ƙyalewa. Ko ba haka ba ne ko? Mun shaji kuma kafirai ne zalla ma, amma ballantana waɗannan da kuke tutiyar ku musulmai ne, kuke tutiyar ku ƴan ƙasa ne, ƴan gari ne, me aka yi muku? An gane? In shugaban gwamnati ta yi muku wani abu, me ta yi muku? Balantana ku ce talakawan me suka yi muku? Da irin waɗannan da kuke kakkamawa sun taɓa zuwa sun ci mutuncinku, sun kama ku, sun karkashe ku, balantana ku ce ɗaukar fansa muke? Ai babu haka. Ko ba haka ba ne ko? To duk me ya jawo wannan? Rashin shugabanci ne. Dan haka sai yasa lalle 'yan Najeriya kakab ɗin mu mu zage dan tsaye da addu'a, sannan mu yi da kuma yadda za mu yi da jikin mu ɗin. Wannan hanyar da ake bi da aka ce ita ce ta ƙuri'a ɗin nan, ƙwanmu da kwarkwatan mu hoto mu zaɓi wanda muke tunanin zai mana waɗannan abubuwa guda uku. Na fata an gane, ya daidaita talakawa, ya saita su, Su daina zama rayuwa irin ta dabba, irin ta jeji. An gane, ya yada adalci, ya tsare dukiyoyinmu, ya tsare mutuncinmu, ya tsare ainihin wato rayukanmu. Aka samu wannan, shikenan. An gane, da shugabannin da muka samu, kaga ai sane mana wannan daidai gurgudu. An gane, yanzu lallai ne mu fito mu yi da me, mu yi da wannan ƙuri'a da ya kamata a yi. An gane, mu yi addu'a, mu yi da jiki, mu yi da komai da za mu yi, sannan mu ci gaba kuma sallama wa Allah, Allah da Allah zai mana. Amma a ƙyale a yi shiru, an gane ko, irin wannan tafiya a ci gaba da ita, to Allah ka tsare. To wannan shine manufofin zaɓin shugaba. To idan wanda ya karɓa ta ƙarfi da yaji ya tabbata da manufofin nan, shikenan an gama. To summa lil ummati, to ga kuma abin da ya kawo dawo ga kan al'umma. Me yake kan al'umma kuma? Summa yajibu lil ummati, sannan wajibi ne ga al'umma, alal a'immati, su nemi wannan haƙƙi nasa akan al'umma, su nemi haƙƙin nan nasa akan shugabanni. Wani haƙƙi? Ta hakimuhum li shir'atil lazimati. Wajibi ne su kuma al'umma su ce, to fa mun naɗa ku ne ya ku shugabannin nan namu akan kume, akan ainihin a tafi akan doran aiwatar da shari'ar Allah. Jama'a fa abin da ya gagara kenan yanzu. Talaka fa muna kara zuba fa. Duk in ka zo neman ƙuri'ar mu, ba ma buƙatar komai a wajenka. Idan mun zaɓe ka, za ka ɗabbaƙa mana shari'a. Shine tahkimuhum lishari'atil lazimati. Wannan wajibi ne ga al'umma su nema a wajen shugabanninsu. Sun so ga shugabanni ba za su ɗabbaka shari'a ba, sai to ba yadda ba. Wajibi ne fa tahkimuhum. Kuna gane karatun aiko? Wa yajibu lil ummati ala al a'immati. Kuna ganewa ai? Ai al mansubi ne waɗancan shugabannin da aka nada, aka zaɓe su ta ɗayan hudun can. An gane? Wajibi ne al'umma su nemi tahkimuhum. In fa za ku jagorance mu, za ku jagorance mu ne bisa ƙarƙashin hukuncin shari'ar Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, wajibi ne ittiba'uha wa alaihim, wajibi ne ga al'umma talakawa su nemi a shugabanninsu hiyadatul aqidati saniya. Kun ji abu na biyu. To aqida, gangariyar aqida, an gane, madaukakiyar aqida wacce annabi ya dora al'umma akai, to fa wajibi ne za a kare mana ita. Tauhidi kenan, tauhidin da Allah ya saukar, annabi ya koyar da mu, sahabbai suka dora akai, suka koyar da mu. To wajibi ne su mu al'umma mu nemi shugabanni ba za ku kare mana mutuncin aqidar mu. In sun zo zaɓe, me muke cewa? Wai za a kula, za a samu mana ruwa ko asibiti ko duk shine. Amma ka taɓa jin mun ɗau takarda mun rubuta mun ce yarjejeniyar mu, in muka baka ƙuri'an mu, to za ka kare mana aƙidan mu, ba za ka yadda a shigo mana da aƙidar da babu ba. An gane, aƙidar a ce kowa yana sama, aƙidar irin su jabbariya, aƙidar irin shi'a. To kai kuma shugaba dole ne zaka ce a al'umma ta sun zaɓe ni akan kare musu aƙida ta aime, aƙida ta addinin Allah. Dan haka duk wanda ya zo zai barka ta, zai keta ta, to dole a ci mutuncinsa, a kama shi, a daidaita shi. An gane, kamar yadda wani sarki a ainihin Gombe, an gane, Allah ya ji kansa, ranar da wani malami ya fara karatu ya ce Allah yana ko ina, a ranar yasa aka ɗaure shi wallahi. Ya ce duk karatun fiƙihun malikiya babu wannan karatun. Wallahi a ranar ya kamo shi, ya tara malamai, ya ce kawo mana yadda ka ganta, babu ita a malikiya. Ya ce a je a ɗaure shi a kurkuku. Ƙa'ida ce, shugabanni ne za su yi wannan. Na fata an gane. To yanzu duk shugaban da ya zo ya ce muku zai fito da irin waɗannan zindiƙan, irin su Abdul Jabbar kenan, ya ce zai fito da shi ya ci gaba da yaɗa aƙidarsa, za ku zaɓar? Ka gani? Ai kaga ba zai kare mana aƙidar mu ba. An gane, al-aqidatu saniya ɗin nan ba zai kare ta ba. An gane, wajibi ne wanda ya ce zai ɗora ko wanda zai ƙara kiyayewa, ba zai yadda ta ɓarke ba, ba zai yadda taɓa ta ba. To fa dole ne, kuna ji, mu al'umma sai mun nemi shugabanni su mana haka. Kaji na biyu kenan abin da talakawa ya kamata su nema ga shugabanninsu. Na uku, wa hifzuhum lil wahdatil mardiyya. Wajibi ne, an gane, su talakawa da suka zaɓi shugaban nan a ce to fa ga dalilin da muka zaɓe ka. Abu na uku, haɗin kai. Dole ka haɗa kan mu, kar ka je ka rinka hanyoyin da zaka bi ka watsa mu. Ana yi, ana shugabannin da in sun hau sai su bi wata hanya ta yadda za su watsa ku, su ƙara rarraba kanku, saboda suna ganin su taka ne za su yi mulki. Ana samu. An gane? Eh, saboda haka suna yi, saboda haka sai ga sun kira wannan, su kira wannan, su haɗa rigima nan, su haɗa su su ta mulkin su. To wajibi ne Ainihin ci shugaba su talakawa su nemi, to ka haɗa kanmu, shine alwahda, an gane, almardiya. Amma fa haɗin kan da Allah ya yarda da shi, ba ka tattara jama'a su haɗa kai ba akan ɓata. Na fata an gane. A'a, ka haɗa su akan abin da yake daidai. Kamar yadda na ji labari shi ma a wani sarki, a wani shugaba da aka wai ko a Ghana ne, ana ta rigima malam akan addini. Ya tattara malaman ƙasar kakaf, tattara sai ya ce addinin nan a ina aka karɓo shi? Wa ya saukar da shi? A ina aka saukar da shi? Aka ce a Makka da Madina. Yana da mutanen arziki, mutanen kirki. Ya ce a tafi Makka je a gano yadda ake addini. Aka je aka yi man lissafin duk yadda addinin yake tun daga farko har ƙarshe. Aka zo aka zayyane mar, ya tara malaman ƙasar kakaf, ya ce to wannan tsari haka za a yi, duk wanda ya saba haka sai na ɗaure shi. Wannan ya zo da adalci malam, ya zo da adalci. Don ko ba gangariya aka karɓo daga Makan ba a yanzu, an gane, shi ya kamata a fi yadda da shi. Domin an bincika ina ka saukar da Annabi Muhammadu, ina ka saukar da Alƙur'ani, a Maka da Madina. To in an ce a Makan da Madinan ya lalace, haka Allah ya ga dama. Ka san kuma Allah ba zai ba. Mu a kyakkyawan zaton da muke, Allah ba zai ban saukar da abu a guri a ce kuma a duniyar nan ko ina an karɓi musulunci, an gane, amma wai yau an wayi gari wani gari ya fi Maka da Madina bin Allah da bin addinin Allah gangariya. Ni wallahi ba zan yadda ba. Gaskiya zan gaya ma, ni wallahi ba zan yadda ba. Dan ni na san Allah ba zai haka ba. Ko ba haka ba ne? Har wata ƙasa wanda Annabi bai zauna ba, an gane, sabansa ba su zauna ba, jikokinsa da komai da suka ci gaba da yaɗa addini. Wai tafi ina? Tafi Maka. Na je wani waje ana lacca a garin nan, ya miƙe yana wallahi mutanen Kano sun fi Madina san Annabi. A take na tashi na bar wajen, na ce ƙarya kake. Na tashi na tafi. Kuma ko yau ko gobe ka je Maka in dai da Madina, in dai kai mutumin arziki ne ka dawo, wallahi ƙarya kake ka ce wai mutanen Kano sun fi mutanen Makka da Madina san Allah, san annabin Allah. Ƙarya ne, san rai ne malam. An gane, wani gurgu da ya je ya zauna a garin shi yake ban labari, wata ran ana zaune sai wani yake irin faɗa wannan magana, ya ce ƙarya kake. Ka san da abin da ya kasara shi? Sai ya ce duk garin nan ina muke bara, an gane, a ba mu shinkafa da rabin kaza. Dan Allah ku faɗa, almajiri dai rago ku kuke bayarwa, ragowar ƴaƴanku kuke bayarwa. Ya ce duk garin nan ka gaya min ina muke zuwa mai bara a fito da kaza mai ɗimi, an gane ko, da abinci lafiyayye da kaza a ba mu. Oye, shiru. Ya ce sannan ku ce kun bi su san Annabi, kun bi su san Allah. Shi ba kawai da abin da ya kafa hujja kenan ma, ba batun wani addini ba. Amma ka je ka ga yadda yake haba haba da addinin, ka ga inda suke ɗabbaka addinin. In ka ga wanda ba sa ɗabbaka addinin ba, irin ka ne da ka je musu kake ƙoƙarin lalata musu ƙasa. Na rantse da Allah. Amma 'yan garin usulan Larabawa jenu sun fi kowa bin Allah wallahi, kuma suna ƙoƙarin su yaɗa shi a duk duniya. Amma Allah, duk wanda kaga ɗan iska ne wai fari, irin ka ne. Ina fata an gane, ba Balarabe ba ne, irin ka ne da ya je garin yake ƙoƙarin lalata musu garin. Kaga yake aka zauna kalau. Dan Allah ana gane ni, wannan ya burge ni wallahi. An gane, to wajibi ne ga shugaba ya haɗa kanku, an gane, ba can a ringa wani addini ba wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba, can a ringa wani addini ba Allah ne ya saukar da shi ba, ai ta rigima. A'a, ka haɗa kansu akan addini ɗaya, addinin Musulunci wanda Allah ya saukar da shi. Wa alaihim, ga abu na huɗu da talakawa suke nema shugaba ya yi musu. Ba wani ya zo guda ku ba kawai ku ce ai kuna sa kazan kaza da kaza. A'a, na uku, al'amru bil ma'rufi. Ku nemi ku talakawa lalle shugabanni su naɗa shugabanni, su naɗa malamai da za su ga umarni da kyakkyawa. Wannan hayu munkar, su rinka hani ga mummuna. Wannan hayu anil munkar, wannan wajibi ne fa ga shugabanni su yi wa al'umma. Ku kuma al'umma ko za ku ce fa lalle kuna buƙatar haka. Na fata an gane. To yanzu fa al'umma ne ba sa buƙata, kaji dalili. Dan mu ma din wallahi al'azima zaka ga duk waɗannan abubuwan. Ka taɓa jin shugaba ya zo yana neman ƙuri'a mu ce ga abin da muke so kai mana? Wannan abubuwan guda huɗu da muke jerowa, sai yasa ba sai muku, sai yasa suka raina ku malam, tunda kuma yan duniya ne, duniya kuke buƙata. Ga na biyar, kazal jihadu. Wajibi ne al'umma akan ku, ku nemi shugabanni. To ka mun naɗa ka ne akan zaka yi jagorancin mu, za a fita a rinka yaƙa kafirai dan a tsarkake ƙasa daga kafirci da fasikanci. Wajibi ne, ai ma'ana kaza alaihim, wajibi ne akan talakawa iqamatul jihadi, sai da yaƙi fi sabilillah, a tafarkin Allah. Wa alaihim, malam, ga wani kuma na biyar kenan, wajibi ne akan talakawa kullu ma yura bihi rashadu, An gane, su tirsasa shugabansu lallai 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 ya ɗoru akan duk abin da shari'a ne, duk abin da shari'a ne ta addini ko shari'a ta rayuwa, to dole shugaba, kaji sababin, kaji abin da ake kafawa shugaba sharadi kenan. Kuma shugaba wajibi ne ya wa talakawansa haka. In bai haka ba, bai zama shugaba khalifar Allah, khalifar annabin Allah ba. Kar ka ƙara kiransa da halifa. Wannan abubuwa guda biyar dole ne, wajibi ne al'umma su nemi shugaba ya musu, kuma shugaba dole ya musu. Shine dalilin da aka zaɓe ka ɗin aka naɗa ka. In bai waɗannan ba, bai ba, a tube shi kawai, a cire shi kawai. To kuma walil a'immati huququn tuttaba'u. To sannan idan shugabannin nan sun tabbatar mana da abubuwan nan guda biyar, an gane, to suna da haƙƙi akan mu, mu kuma talakawa. Walil a'immati, su shugabannin can, huququn, suna da wani haƙƙi, tuttaba'u ay yajibu ittiba'uha, da wajibi ne abu wannan haƙƙin. Wala amali biha, wajibi ne a aiki da ita. Wahiya, gashi na farko, as-sam'u wa ta'a, wajibi ne mai musu biyayya kuma mu ji abin da suka faɗa. Haisu ma waqa, a duk inda muka kasance, a kowane yanayi muka kasance, in dai suka yi umarni da kyakkyawa, suka yi hani ga mummuna, wajibi ne mu bi. Fi man shaɗin wa makarahin, ai fi halin nishaɗi shakhsi, a halin kana nishaɗi ne shugaban ka yi umarni da kyakkyawa, dole ka bi. Wa karahatihi, a halin kana ƙi ne, dole ne, ko kana so ko baka so, ko kana ganin kai abin bai ma daɗi ba, amma yayi daɗi a shari'a, abin da ya faɗa aiki ne na alkhairi, an gane, ko da ko a duniya ne, ba wai abu na lahira ba, wajibi ne a yi wa shugaban nan biyayya. Faqad kharaja Muslim, hakika Imam Muslim ya fitar fi sahihihi an Ubadata bin Samiti, daga Ubadata dan Samiti radiyallahu anhu, kala ya ce da ana Rasulullah, annabi ya kira mu, fa baya anahu, ya ce ku min mubaya'a, shine ku yarda, an gane, ku min mubaya'a. Fa kana fi ma akhadha alaina, yana daga abin da ya karɓa a wajen mu yayi mana mubaya'a din, an baya ana mun man mubaya'a ala sam'i wa ta'a. To haka ake wa shugaba, miman mubaya'a akan ji da biyayya. Fi man shadina, kaji mahallin karatun, a yayin da muke nishadi, wa makarahina, da yayin da ba ma nishadi, wa usrina, yayin talaucin mu, wa yusrina, da yayin wadatar mu, wa asaratin alaina, ko da an fifita wani akan mu, wajibi ne mu biyayya. Ba ce ku ta da rigima ba. Kai kana ganin ya cancanta ya ma, sai aka fifita wani aka bashi, ko da ko duke ce ta gwamnati, aka dumbuza aka ba wancan, aka dumbuza aka ba wancan, ko kuma aka ƙi muku, an gane, ku yi mabiyayya, kar ku yi bore. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kada mu yi rigima da waɗanda suka cancanci abu. Idan ya ɗau waɗansu ya naɗa su shugabanni kuma sun cancanta naɗa su, kada mu ce a'a, mu ya cancanta, ba za a zauna lafiya ba. Dan Allah ana ganewa, kada mu yi. Ƙala ya ce, sai annabi ya ce, illa an tarau kufran bawahan. Wannan biyayya, wannan ji ɗin nan da biyayyan nan, malam, annabi yana nufin lalle sai an yi wa shugaba, dan shi ma a lokacin yana imamul a'zam, shine shugaban ƙasa na duk duniya a wannan lokacin, duk duniyar musulmai. Dan Allah ana ganewa. To sai ya ce sai dai idan kun ga kafirci bawahan bayyanan ne, idan shugaban ku ya bayyanar da kafirci, ya fito da kafirci, yana son ya dora al'umma ko ya kira al'umma a kai, indakum min Allah fihi burhanun, kuna da hujja a wajen ku daga Allah, wannan kafirci ne guru-guru, kuma wai ya kiran ku akai, a nan sai ku ce a ba zan mu ba. In ya tirsasa ku kuki, in ya yaƙe ku ku yaƙar. Amma in dai abin da ya umarni akai abu ne a al'adance ya halatta, a shar'ance ya halatta, abu ne mai kyau, an gane, kamar da ya ce yanzu misali, kamar da aka ce duk Asabar mu zauna a gida mu rinka gyara kwatamanmu, mu rinka shara, da Allah ba abu ba ne mai kyau? To dole ne mu wallahi. Duk wanda ya fito an zane shi an yi daidai, ba ana cin taronsa ba. Kuma ya kaga su ma shirme ne, ba sa bin unguwa unguwa din, loko loko. Da anada, an gane, mutane su rinka bin loko loko, in ba ku ba a ci taraka, wallahi za a tsaftace garin nan. Magudanar ruwa da yanzu duk an daina wannan cinkoson. Irin wannan karkace ai wannan ba shi da alaka da addini. An gane, a ai idan ba a gyara matsugunan ba, ba a gyara magudanan ruwa ba, ruwa ne zai ci ku, hallaka za ku yi. Da Allah ana gane, idan ba ku a tsafta, annoba ce za ta same ku. To shugabanni in sun wannan umarnin, haka dai abu ne na gyaran duniya, wajibi ne. Shine misali da za a iya baka, ba wai lallai sai addini ban sun umarce ka.
Fi da'ati, fi sam'i wa ta'a, ku bi su. Aw ma yubahu, ko kuma sai suka umarce ku cikin abin da ya halatta. Ai ma'ana fil umurul mubaha, a cikin al'amari wanda ya halatta. Fa iza amara al-amiru fil ashiya'il mubahati, idan shugabanka ya umarni ga wani al'amari wanda ya halatta, to wajaba da'atuhu, wajibi ne a yi mabiyayya fiya. Kamar yadda ne ma gyaran matsugunan ku, tsaftar ku, ai abu ne wanda ya halatta. Tsafta ai ya halatta da ayi ta, wani ɓangaren ma a ce wajiba ce. La ladal masiyati, a banda idan yi umarce ku da sabo. Ai la tajuzu da'atuhum, baya halatta ai biyayya ga shugabanni fil ma'asi, a sabo. Wa nusuhuhum, wajibi ne, yana daga haƙƙi na shugabanni akan talakawa. Yajibu nusuhul ayyimma, ai wa shugabanni nasiha. Idza ahta'u, idan suka yi kuskure, ai waqa'u fil khata'i, idan suka abuka kuskure. Amma ku ne talakawa za ku fito ku yi zanga zanga ku yi musu nasihar? A haka ba ne addinin musulunci, ba wannan tsarin. An magana an ce musu nasiha, shugabanka zai zo ne, ya zo kamar unguwar ku ɗaurin aure ko wani taro, kai ka tayi zallan ka talaka, a ranka da mu ne ma nasiha, baka kaza baka kaza, ɗaure ka zai. Kuma ya halatta ya ɗaure ka. Manya manyan malamai za a samu, an gane, mutane masu hankali, an gane, wajibi ne ku za ku, in kuma kun gano a matsayin ku na talakawan, ku za ku je ku sanar da waɗannan manya manyan malaman su ja kafa. Su ne in suka je suna son ganin sa zai buɗe musu ƙofa. Da Allah ana ganewa? Eh, su rattaba nasihohin da za su yi mar in ya abuka, an gane, fil hadayin, cikin kuskure. Amma la da ya sabatin fa, amma yayin kuma da ya dace bai kuskure ba fa shi shugaba din, to fa wajibun aunuhum, wajibi ne ga talakawa kuma su dafa masa. Wal iqtida, wajibi ne su yi koyi da shi fi zalika, a cikin wannan abu da ya dace. In yi kuskure, ku naɗa wani manya-manyan malamai, manya-manyan mutane masu tsoron Allah, masu iya nasiha, su je su yi man nasiha. In ya ɗauka fa lillahi alhamdu, in bai ɗauka ba rabu da shi, ba a bore. Idan kuma ya dace fa, bai kuskure ba, duk abin da yake yi, to kuma wajibi na kan talaka ku ringa dafa masa, ba kuma kullum riƙe masa gwangwasa ba, kullum a ringa bala'i irin siyasan nan tamu. Malam yana abin arziki, kullum yana yin abin arziki, amma kullum sai an tsine mar, ya fito a zagar. Kai, wannan wani irin bala'i ne malam. Ya yi kuskure an ci mutuncinsa, kuma ya yi aikin alheri ba za a yaba masa ba. Wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne akan talakawa in yi daidai kuma ya yi abin arziki, a yaba masa, a gode masa. Auratuhum tustaru, yana faɗar abin da yake haƙƙi ne na shugabanni akan talakawa, su yake jero mana. Auratuhum, laifuffukansu, aibubbukansu, tustaru, yajibu sataru uyubihim, ya ce wajibi ne a suturce aibukansu. Wala yajuzu nasharuha bainan nasi, baya halatta a rinka yaɗawa tsakanin mutane. Ga gidajen rediyo nan, ga gidajen TV nan, duk an buɗe su ne kawai don yaɗa fitina, don yaɗa aibin wai shugabanni. Wai sun yi laifi a zo a yaɗa. Ya kaga daƙiƙi zalla malam, an gane, wanda ba shi da tushe, ba shi da asali, amma ya zo gidan rediyo yana ta zagin shugaba, yana ta cin mutuncinsa. Ko haka ake yi? Haka ake bi? In yi laifi tona ma asiri, ya faɗi abin da ya cancanta a ɗaure shi, ya cancanta a zane shi, domin yana faɗa dignity ɗinsa ne. Ya ce ma ɗan zina, ya ce ma ɓarawo, ya ce ma kaza, a ina ga yayi? Wannan ba daidai ba ne, ɗaure shi ya kamata yi. Shugabannin nake ganin daƙiƙai, an gane, ka ce da ni ɗan zina, ka ce da ni ɓarawo, billahi lazi an ga mulki na kana kurkuku. Wallahi in ban sa an kashe ka ba ma, wallahi Allah Alaji. Amma sun lalata, an gane, ana samun shugaba masu tsayawa irin waɗannan abubuwan, sai ga ba za a yi ba. Dan zai ce gidan rediyon ma na kulle shi, ka'ida ce, tunda kai ba abin da zaka illa ka yaɗa cin mutuncin al'umma da cin zarafin al'umma. Don haka aka buɗe wannan. Haramun ne, wallahi haramun ne. Wajibi ne ga talakawa, an gane, shugaban ku yayi laifi, ba ce ku yaɗa ba, ku ƙyale, ku ce ma addu'a Allah ya rufa ma asiri. Ina fata an gane. Inda wanda za su yi man nasiha, nemi manya manyan malamai da iyayensa su je su yi man nasiha, shikenan kawai. Summa, sannan ina daga haƙƙin shugaba akan talakawa, la dama fi malihim wa aunihim. To kar ka rinka kwaɗayin dukiyarsu, kamar da yanzu mafi yawan mutanen mu suna kwaɗayin dukiyarsu, wasu daga cikin al'umma, wasu daga cikin malamai. Kada kai kwaɗayin dukiyarsu, kada ka rinka kwaɗayin kana neman wai su dafa, wai ka dafa musu. An gane, ranka dai ina son ka ɗauke ni mana, ni ma zan rinka ɗan dafa maka. Ka nuna kwaɗayin haka. An gane? Ya ce wala jasha, da ɗama'u da jasha'u duk ma'anarsu da illa jasha'u ya linka ɗama'u. An gane, mummunan kwaɗayi. Ka zarme har ma watakila ka rubuta application.
Kana malami fa malam, kana mai mutunci a gari malam, babban mutum, yasa ba sa jin maganar ku, sai yasa su kirena ku. Wani shugaba da aka yi da ya ce wallahi al'azimu malam, duk wani malami a garin nan, a ƙasar nan da ya zo gabana, ya ce illa mutum ɗaya ya faɗa, ya ce da ya zo gabana, in ya zo mun gaisa, cewa yake ina buƙatar fulotai, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, amma bai taɓa zuwa ba ya ce ni malami ne na gari kaza, na zo ina buƙatar a kula da al'umma ta, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Ya ce ƙwaya ɗaya ne yake ji a cikin manya-manyan malaman ƙasar nan da ya taɓa zuwa. Amma kowa in ya je sai ya ce ina buƙatar abin ɗan fulotai, ina buƙatar abin kujerun aikin haji, zan raba wa ainihin 'ya'yana, an gane, zan raba wa ɗalibai na. Kowa in ya je buƙatar kansa yake buƙata. Ita ake magana a nan, haramun ne, kada ku rinƙa yi. Dan me? Idan kuna yi, an gane, li'anna zalika yuqallilu qimata shakhsi, domin hakan yana rage ƙimar mutum indahum, a wajen shugabannin. Dan haka bala ya qabaluna nasihatahu, da Allah kaga za su yi mun nasiha karɓa, wa yastahifuna bihi, za su rena shi. Sai sa a gane kwanaki da suka ƙara zuwa, ko da sun je suka ce suna son ganin sai ya ce da Allah ga musu ban da lokaci. Da Allah sun wulaƙanta ko ba su wulaƙanta ba? Muna nan muna gani a ƙasar nan dangane da shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa da gwamnoni, an gane, mafi yawa sun ya faɗi abin da sa suke rena malaman, malaman ba su haɗa kai su je su ce mun zo ne kawai akan buƙatar talakawanmu. Kamar yanzu da za su haɗa kai kakkaf malaman nan su ce mun zo ne akan karkashe mu da ake yi a Najeriya, an gane, kaza da kaza da kaza da kaza, kamar yadda na taɓa jin me, an gane, Dr. Bashir yayi wannan abu ne mai kyau, an gane, a matsayinsa na shugaban malamai ya ce to ba za mu yadda ba da kaza, ba za mu yadda da kaza ba, wannan yana da kyau, an gane. To amma so tari abin da sa ba za a bi shi ba da ba su haɗa kai ba, saboda su wadancan suna ɗan karɓa masu kwaɗayin, saboda haka ba za su yadda a haɗa kai ba. Sai ya zama an zo za a haɗa kan malam tsirari ne, idan aka ga dama kafin su haɗa kai sai a daddanna musu kuɗi, an gane, sai ka ji kuɗin nan ya warware abin da yake zuciya na ƙarfin rai. To kuma duk inda ka ce za ka lakuce shugaba hanci, sai ya dalla mamari shi kuma, saboda ka karɓi kuɗinsa. Da Allah ana ganewa. Wani yana aikin hizaba, ina fatan an gane, eh, yana aikin hizaba. Me aikin hizaba? An gane, yana zuwa yana karɓar yaɗi a wajen wani mahauci, yana ba wa magensa. Sai ya ga abin da mahaucin nan yake na ha'inci, ya ce gobe zan je in man nasiha. Ya dira kuwa, ya ce wani abu kaza da kake ha'inci ne, abu kaza da kake ha'inci ne, ka daina. Sai ya ce to daga yau ka ƙara zuwa karɓar yaɗi. Ya ce kafin zo hera na ba da magen. Kaga shine ka'ida. Ya ce wallahi kafin zo ma nasihan nan hera na ba da magen nan. Kaga an gane da kyau, shine ka'ida, dan ya san zai bar haka. Dan Allah ana ganewa. Eh, to in ka ba karɓi kuɗin su ba, ko karɓi komai nasu ba, duk abin da kuka mun suna shayin ku. An gane, amma kun karɓi kuɗin su. An gane, sun ba da kuɗi sun ce ku je ku raba wa talakawa. Nan aka kirawo mu, ai na ga muku abin na ji zafin sa. Muka je aka yi sauka alƙur'ani a masallacin ainihin ƙofar me, ƙofar mata. An gane, aka ce za wa ainihin wato gwamnati ta ce ta yi karatun alƙur'ani ya yi addu'a. Aka ce da zai tsaya nan malam, kai ka san za a ba da ɗan alhairatu. Eh, a wajen rabon alhairatin ya gagara, aka ce mu je mun ji. An gane, da wakilanmu, billahi lazi 500 biyar aka ba mu. Dan Allah gwamnati za ta haɗa mu a ba mu 500 biyar, dubu ɗari biyar biyar, naira 500 biyar, dubu biyar biyar. Na ringa kawo za mu sami yan 10,000 haka. To, ka gane, aka tattara, kai ka san an yi wadaƙa a wajen nan, an yi me sama da faɗi. To me haka dan Allah a matsayin ku na malam, su za su ji labari su ma daga can ga yadda kuka yi, suna da wakilai a cikin ku. To da ka koma gobe malam baka da wani kima, baka da mutunci malam, kai ka isa ka ga laifi ka faɗa? Amma duk da za ku tattara ku ƙi, shine wannan batun da yake. Sun malaɗa ma'a fi malihim wa aunihim wala jasha, shine babu zarmewa, kar layan bagil hirsu, kaji ba, baya kamata a nuna kwaɗayi fi zalika. Aljasha'u ashaddul hirsu, kaji, wa aswa'uhu, shine mafi munin kwaɗayi, ka nuna zarmewa da kwaɗayin san abin mutum, ballantana shugaba. Don ka nuna haka malam, ina baka labari, za ku kaskanta ne, za ku wulaƙanta. Amma kuka wazar da su, ba ruwanku, Da tunanin wai su gayyace ku a suna neman taimakon ku ko su ba ku kuɗi, ba ruwanku. Wa harumul khuruju, ga haƙƙi ne na shugabanni, wajibi ne a bore ga shugabanni, ma damu ala millatil islami, mutakar sun dawama kan addinin musulunci, itiqadan aqidarsu irin ta musulunci ce, wa amalan aikin su irin na musulunci ne, hala kaunihim, halin kasancewarsu, mustamsikina bil kitabu was sunna, suna riƙe da alqur'ani da sunna, bai musu bore. Yusubaru lahum, haƙuri ake yi ga shugabanni, an gane, wa in jaru, ko da zalunci suke kuwa, ko da azzalimai ne malam, in dai sun tabbata kan musulunci din, an ga aqidar su irin ta musulunci ce, an gane, wa fisqan azharu, ko sun bayyanar da fasikanci, sai aka jayi yan kaza ne, suna kaza, suna fasikanci, fasikanci kuma ka sani ne, suna zinace zinace, suna dan sace sacen, an gane, iskanci, zunubi kala kala, kai amma ga fasikancin nasu ya bayyana, jama'a ba a yi musu bore. In sun fito a ce a jefe su, la yakunu sababan, hakan baya zama sababi fil khuruj alaihim, wajen yi musu bore. Faqad haraja Muslimun fi sahihihi, Imamu Muslim ya fitar a sahihin sa, an me, an Ummi Salamata, daga Ummi Salama radiyallahu anha, tace anna Rasulullahi qala, annabi ya ce satakunu umara'u, za yi shugabanni nan gaba, fatarifuna wa tunkiruna, za ku ga abin da kuka san kun san shi a addinin Allah ya halatta ayi, wa tunkiruna, za ku ga abin da inkarin sa shari'a take yi, duk za ku gani malam. Dan haka faman arafa, wanda ya fahimta, ina fata an gane, ya kuma san cewa wannan abin, an gane, banna ce, bari a ya kuɓuta. Wa man ankara, wanda ya inkari ma, ya ce abin nan da ake yi fa ba daidai ba ne, salima, ya kuɓuta. Walakin man radiya, amma wanda ya yarda da su da abin da suke yi, wata ba kuma ya bi su akan abin da suke yi, to wannan ne malam ya bata. Qalu, sai suka ce, to afala nuqatiluhum, ya annabin Allah, idan muka ga sun zo da abin da ba daidai ba, an gane, kuma an musu nasiha sun ki karɓa, me ya kamata a yi? Ba za mu yaƙe su ba? Qala la, nabi ce kakku yaƙe su, ma sallau, matuƙar suna sallah. Za ku ga sun zo masallacin ku na juma'a an yi sallah da su, kar ku yaƙe su. Kaga sun bayyanar da abin da babu kyau kenan, abin da ya kamata ya yankarin sa, an yi inkarin, malamai sun je sun musu nasiha, amma sun ci gaba da yi, sai ku fito ku fito na fito da su, karkashe ku za su. Ba kyau, ba a yi, ƙyale sake a ci gaba da addu'a. Wa raja aidan, har yau an fitar da hadisin shi Imamu Muslim, an Huzaifa bana al-Yamani, daga Huzaifa dan Yamani radiyallahu anhu, ya ce qultu, na ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna kunna bi sharrin, da muna cikin sharri, waja Allahu bi khairin, sai Allah ya zo da alkhairi. Zamanin jahiliya ko, sai annabi ya zo da alheri ko. Fa hal min wara'i hadha alkhairi, shin bayan wannan alkhairin da muka tsinci kanmu akai na yanzu, sharrun, akwai sharri nan gaba? Qala na'am, ya ce ƙwarai akwai. Qultu, nace, hal wara'a zalika sharra khairun, shin bayan wannan sharrin shi ma akwai alkhairi? Qala na'am, ya ce ƙwarai akwai. Qultu, nace, fa hal wara'a zalika alkhairi sharrun, shin bayan wannan alkhairin akwai sharri? Qala na'am, ya ce shi ma akwai. Kaga kenan ku ringa nazari a rayuwa. Za a samu shugaba na arziki, duniya ta kyau, a yi walwala, a ji daɗi, yana tafiya sai Allah ya kawo ɗan iska, sai Allah ya kawo azzalimi. Shine fa ma'anar karatu. Ai fama, ai fama, an gane, a ci wahala, sai ya tafi sai Allah ya kawo nagari. Haka lamarin yake tun kuma talatale, tun bayan annabi haka ake. A samu shugaba ya ɗabbaka addinin Allah 100%, bayan ya tafi sai a samu wanda kuma zai lalata harkar. Bayan ya tafi Allah ya kawo su su gyara. Haka za a yi ta yi malam. Annabi ya ce na'am. Qultu, he nace, kaifa, to yaya abin yake? Kala, sai annabi ya ce, kai yakunu badiyayin matun, bayan na tafi za a samu shugabanni, la ya taduna bi hudaya, ba ruwansu da shari'ata, ba za su koyar da ita kuma ba za su ɗabbatar da ita ba. Wala yastannuna bi sunnati, ba za su ɗabbaka sunnata ba. Wa sayaqumu fihim rijalun, za a samu wasu mazaje a cikin su, qulubuhum, zukatansu, qulubu shayadini, irin zukata ne na shaydanu, fi jismani insanin, amma fa a jikin dan adam. Ainihin ce yanzu ne mala, ko ba ka ba ne mala? Eh, dan zaka ga zuciyar gaba ɗaya babu alheri, ko ba ta son ta aiwatar da alheri, amma kuma jikinsa ya ce ba shaydanu ne suka sako ba suke muku shugabancin nan malam, mutane ne. Qala, ya ce, qultu, he nace, kaifa sana'u ya Rasulullah, In adraktu zalika, ya annabin Allah, ya zan in riski irin waɗannan mutanen? Ko zai bata limani bai riska ba. Kala, sai annabi ya ce tasama'u, ka ji abin da suka faɗa, wata ɗi'u, kai biyayya, lil amirin, ga shugaba, wa in daraba zaharaka, ko ya jibgi bayanka, wa akhadha malaka, ba zalincin kenan ba, ko ya ƙwace dukiyarka, fasma, ka ji, wa bai kai biyayya, ya fi kai fito na fito da shi. Shine abin da ake nufi, in dai ba cewa yi sai kai kafirci ba, shine an gane ma lam tarau kufran bawahan. Amma in dai dan zalunci ne, a dake ka, a ƙwace dukiyarka, duk gashi nan ane mana malam, an ɗora mana haraji lafta lafta, an gane ko? Ba a taɓa gwamnatin da ta tara kuɗi ta arziki a jikin talakawa ba irin wannan gwamnatin. Allah lajin tun da aka ba Najeriya aka suke faɗe. Kai kaji triliyoyin kuɗin da malam da suka sata, kai kaji abin da ake faɗe malam da su malam, kai kaji kuma da a jikin talaka ne malam. An gane? Yanzu zaka je ka sha mai 1300 ba da 50, 1400 malam, da ɗari ko ɗari bai kai ba da. Duk wannan kuɗin ne da ake tatsa daga gare mu. To sai mu ci gaba da haƙuri, Allah ya kawo mana canji. Amma ka kuyi bore da kuka yi bore din, dan Allah mun sha. Ba nan malamai suka ta cewa kana fita ba, amma da kuka fita ba ku wulaƙanta ba ku wanda kuka fita da gora aka rinka dukan su ana rubun su inda ka san dila. Na rantsa da Allah, inda ka san dila tatatim tatatim ko aka yi ta Allah mala a gani, kuma aka ci gaba kai daga ranan ma a lokacin bai kai, a lokacin mai ya kai 100, ya kai 1000, kai bai kai 1000 ba. Sannan ma ana gama ya ƙara laftawa, ya ƙara ɗorawa. A gani an gama da kutuwa guri ake. Sai mu tashi sulliya khalfahum in Allah ya kaddara mana. Naga lokaci ya ja, na yi tsammanin za mu kai sharhin, kuma sharhin abin da yasa nake ɗan ja wani sa'in dan mu ji irin waɗannan hadisai da malam ya kawo. Idan mun karanta kawai matanin da yanzu gaba ɗaya mun sauke ba zu zaruruga, amma shiga ɗin yanzu da muka karanta, kaga mun ji hadisin nan na Imam Muslim wanda ya rawaito ga wannan ga wannan, kaga duk za mu ƙara fahimta, za mu ƙara ji. Sai yasa nake ɗan bin sharhin a hankula dai. In Allah ya an ƙariban kwanan nan za ga mun haɗa ta. Ya Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu.